To kun ji shugabanni masu adalci kenan, shugabanni nagari. Ya ce Najeriya yadda take da arziki, ya ce nan da shekara ɗaya kacal zai maida ta cikin rukunin manya-manyan ƙasa, kuma ya ce zai kori duk Turawa masu tonon ma'adanai. Zai maida Najeriya cikin shekara ɗaya kawai, zai maida ta cikin manya-manyan rukunin manya-manyan cikin rukuni na manyan ƙasashe na duniya ita ma. Wato Najeriya kenan fa, inda a ce shi ɗan Najeriya ne. Ka gani? Ya ce Najeriya tana da arziki, tana da komai, amma an gagara a cimma matsaya a yi abin da ake so a Najeriya. An bar waɗansu mutane ne kawai sun zo suna ta ɗiban ma'adananmu, suna kaiwa waɗansu gurare, suna biyan buƙatansu. Sannan kuma an je wani gurin kuma an haɗa faɗa domin a cimma wata buri kawai. Yawwa, kun gani, shugabanni masu adalci kenan. Allah saka muku da alkhairi. Wannan shugaban Burkina Faso kenan, ban manta ba, na ga Burkina Faso ne ko Mali ne, ni dai na manta. Allah saka ma da alkhairi. Ibrahim Traore kenan. Yawwa, kun ga shugabanni masu adalci kenan. Allah to.